Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 32 kuma na ƙarshe idan Allah ya yarda. Written and read by Hasnat from Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan da Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Afra, Afra, na'am Mommy. Yi sauri ki zo ki ɗauki sauran plate ɗin. To Mommy. Da sauri ta je ta kwashi kayan ta kai su kan dining ta ajiye. Mommy kuma bedroom ɗinta ta shiga, ta tsala kwalliya sosai, ta shafa turarurrukan da Affan ya siyo mata, ta yi kyau sosai. Falo ta fito ta tarar da yaran gaba ɗayansu sun zauna a kan dining suna jiran fitowarsu. Komawa ta tana takunta ɗas ɗas abin sha'awa, ta shiga bedroom ɗin Daddy Affan. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin wata murya mai daɗi. "Wa alaikis salam, matata, farin ciki na, abar alfahari na, uwar ‘ya'yana Khadijat." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ƙarasa ta zauna a kan cinyar shi. Kanshi ta tallafo, ta yi kissing lips ɗin shi, sannan ta ɗago ta ɗan kashe ido kaɗan tare da lanƙwashe murya ta ce, "Darling, please zo mu je mu yi lunch. Yara suna jira kaji." Tom Khadija ta. But daman ina son magana da ke. Ina jin ka masoyina. Ina ƙara roƙon alfarma a gurin ki, don Allah ki yafe min abubuwan da na miki a baya. Wallahi na yi nadama matata. Haƙiƙa ka tsaya akan iya matarka ta sunna yafi komai daɗi. Bin matan waje ba shi da amfani. Kar ka damu mijina, na daɗe da yafe maka. Na gode Khadija, amma akwai wani abu guda ɗaya da yake damuna. Ina jin ka, menene damuwarka? Abban Afra, ka faɗa min ko menene ka ji? Khadija, Afra ce matsalata. Afra kuma sweetheart? Eh Khadija. Ina so na aurar da Afra a cikin month ɗin nan. Saboda mene za ka yi mata aure cikin gaggawa haka? Ka manta cewa karatu take kuma makarantar suna da tsauri, haɗa karatu da aure zai mata wahala sosai. Khadija, akwai matsala ne? Ni dai kawai ina son na aurar da Afra a month ɗin nan. Don ko makarantar ma ni na daina saka driver ya kai ta, da kaina zan dinga kai ta, na jira ta gama sai na ɗauko ta. To, Abban Afra, duk me ya kawo hakan? Ko dai tana wani abu da bai dace ba ne? Mm Khadija, ba ta komai, kawai dai ina tsoro ne kar wani ya ɓata mata rayuwa, saboda na ji an ce duk wanda ya zina da ‘yar wani sai an yi da ‘yarsa ko ƙanwarsa, wanda ya yi da matar wani sai an yi da matarsa, wanda ya yi da ƙanwar wani sai an yi da tasa. Wallahi shi yasa nake jin tsoro kar a ɓata mata rayuwa. Kin san yaran yanzu soyayya tana iya saka su su aikata komai, sai dai Allah ya kiyaye. Abban Afra kenan. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Masu sauraro na, ku ji fa, ko Daddy ya manta ba a yi wa Allah wayo? Ka yi haƙuri ka tashi mu je, suna jiran mu kaji? Okay. Fita suka yi a tare suka tarar da yaran gaba ɗayansu a zaune akan dining ɗin. Har lokacin ba su fara cin abincin ba. Gaba ɗayansu ƙara gaishe da su suka yi, sannan Afra ta fara serving kowa har Aunty Dija. Sai da ta gama sakawa kowa sannan ta zuba nata. Babu abin da kake ji sai ƙaran cokula da ƙaran AC. Falon tsit, babu mai yin magana. Dija ce ta fara tashi ta ɗauki tissue ta goge bakinta. Ɗaya bayan ɗaya suka fara tashi. Main falo suka koma suka zauna. Afra da Amra suka kwashe kayan gaba ɗaya suka kai kicin suka wanke. Dija bedroom ɗin da kayanta suke ta je ta ɗauko jakan kayanta ta yafa mayafi ta fito. Gaba ɗayan su miƙewa suka yi, Afra har da saurinta don ta je ta ɗauko mayafi. Daddy ne ya kalle su ya ce, "Afra da ke da Nurain ku zauna, ba za ku je airport ba. Khadija, ku je ku kai ta da ke da Amra da Annur. Dija, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, ki gaishe da Mommy da Daddy. But za ki dawo bikin Afra ko?"
Ah, me zai hana idan lokacin yayi? Har da su Mommy ma za mu zo. Ok, Allah ya tsare. Afra har da ƴar ƙwalle ta ce, Aunty Dija, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, ki gaida mutanen Cyprus. Za su ji Afra, na gode. Mommy ce ta gyara mayafin abayarta. Annur ya ɗauki jakar ya saka a mota. Ya shiga, driver ya ja suka tafi. Afra da Nurin suna ɗaga mata hannu. Sai da suka ga sun fita daga gidan sannan suka koma cikin gidan. A falo ta tarar da Daddy yana danna waya. Har za ta wuce ta ji ya ce, "Afra, zo mana." Dawowa ta ta zauna a ƙasa ta ce, "Gani Daddy." Nuren kuma wucewa ya bedroom ɗin shi. "Afra, tambayar ki zan yi, kar ki ji kunya ta, ki faɗa min gaskiya, kin ji?" "To Daddy, ina jin ka." "Wannan yaron da aka taɓa tura min bidiyo ɗinku da shi kwanaki, ɗan waye? A ina yake? Sannan ya sunan shi?" "Daddy." Sai kuma wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ina jin ki, ba kuka na ce ki ba. Ina son ki fahimce ni Afra. Aure nake so na miki nan da one month. Ina son ki faɗa min wa kike so. Waye wanda aka ce min ana ganin ku tare a makaranta? Sannan waye wanda yake zuwa gurin ki gidan nan? "Daddy, sunan shi Nabil. Shine muke." Sai kuma ta yi shiru. "Shine kuke me? Ki faɗa min." "Shine yake so na." "To na ji, ke ma kina son shi?" Sun koyar da kanta ƙasa tai ta ɗan ɗaga kan kaɗan. "To shikenan, na ji, ki je ki ce masa ya turo iyayensa a yi magana. Sannan kafin nan nima zan je na yi bincike a kansa sosai, kin ji ko?" "To Daddy." "Tashi ki je." Tashi ta ta shiga bedroom ɗinta, kan bed ta faɗa ta saki murmushi na jin daɗi. Wayanta ta ɗauko ta kira wayan Nabil. Lokacin yana kwance akan kujerar bedroom ɗinsa yana chat, ya ga kiranta. Da sauri ya ɗaga tare da sakin murmushi. "Hello sweetie na, ya kike?" "Lafiya ƙalau mai Nabil, ya gida?" "Normal wallahi. Ya na ji cikin farin ciki?" Kai dai bari, ka fara bani goro kafin na faɗa maka albishir ɗin da aka kira na yi maka." "Tom, goron ki yana nan yana jiran ki an jima kaɗan." "Ina jin ki, bani na sha." "Nabil, Daddy na ya ce ka turo a yi maganar auren mu. Aure yake so ya yi mun kuma baya son bikin ya wuce one month. Are you serious, Afra? Ke za ki zama matata da gaske ne?" "Eh Nabil." Wani irin tsalle ya tare da kashe wayar, ya shiga cikin gida da gudu. Kan Dr. Najib ya faɗa wanda yake kwance akan three-seater, kansa in banda sarawa babu abin da yake. "Bros, bros, bros, za su bani ita." Mommy, Daddy da Amra sakin baki suke suna kallon ikon Allah. "Wa za su baka?" Najib ya faɗa cikin sanyi, idonsa a rufe. "Bros, iyayen Afra ne suka ce na tura iyayena. Za a yi bikin mu nan da one month." Kan Daddy ya koma ya durƙusa. "Daddy please, Daddy, dan Allah kar ka ce a'a, kaji? Karka ce karatu nake, wallahi zan iya zama da ita mu yi rayuwar aure. Kuma Allah ba zan yi yarinta ba. Dan Allah Daddy, kar ka ce karatu nake, kaji? Wallahi ina son ta fiye da komai a rayuwata." "Ikon Allah," Mommy ta faɗa. "Wai wace wannan ɗin?" Daddy ya faɗa. "Afra." Wani dum Najib ya ji da wani irin faɗuwar gaba. Kan shi ya ji ya ƙara sara masa. Wani irin jiri ya ji yana ji, idon shi ya fara ganin hurhuɗu. Tari ne ya fara taso masa tun yana yi kaɗan kaɗan har ta kai ya fara ƙoƙarin faɗowa daga kan kujera. Gaba ɗayansu hankalinsu ne ya yo kansa. A gigice suka yi kansa suna masa sannu. Nabil ne yake ƙoƙarin riƙe sa amma ina, ya ƙi yadda ya toshe bakinsa. Ya ƙi yadda ya toshe bakinsa. Da ƙyar Mommy ta ɓamɓare hannun nasa daga bakinsa saboda tarin ya ƙi tsayawa. Jinin da suka gani ne har da guda-guda yasa suka ji gabansu ya faɗi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kawai Mommy take ambata. Da sauri Nabil ya je ya gyara parking. Suka tuttuɓo shi suka saka shi a mota, a guje Nabil ya ja suka tafi hospital. Suna zuwa aka kai shi wani haɗaɗɗen ɗaki. To mai abu da abinsa. Kusan doctors shida ne suka rufe a kansa, suna aikin duba ogansu. Da ƙyar suka samu tarin ya tsaya suka yi masa allurar bacci. Amma kafin baccin ya ɗauke shi wani kai. Amma kafin baccin ya ɗauke shi, wani Dr. Hassan ya ji Dr. Najib ya riƙo hannunsa. Juyawa ya ce, "Ya aka yi, Dakta?" Cikin sanyi Dr. Najib ya ce, "Dr. Hassan, na san me yake damuna. Dan Allah ina roƙon alfarma kar ku faɗa musu Daddy ainihin abin da yake damuna. Ka ce musu migraine ne yake damuna, ka ji?"
To dakta, insha Allahu za a yi yanda ka ce. Amma yaya aka yi haka zuciyarka fa ta yi up sosai? Me ka saka a ranka haka? Kai dai kawai ka bari dakta, ɗan adam baya wucewa ƙaddararsa. Damuwar da nake ciki ba mai yi min maganin ta sai Allah. Ina son wannan abin da zan faɗa maka ya zama sirri tsakanina da kai. Idan na ji shi a waje, to tabbas kai ne ka faɗa. Ina jin ka dakta, insha Allahu zan riƙe maka sirrinka, ba zan faɗa wa kowa ba. To na gode. Ka san me ya jawo min wannan matsalar da nake ciki? Akwai wata yarinya da na taɓa kwantar da ƙannenta a nan hospital ɗin, Afra. Ka tuna ta? Eh, na tuna ta, su huɗu ko? Yeah. Wallahi dakta, ita ce Allah ya saka min soyayyarta a raina kamar na mutu. Amma akwai matsala babba. Wace irin matsala ce dakta? Nabil shine matsalata. Nabil yana masifar ƙaunarta kuma ita ma shi take so. Yanzu haka iyayenta sun ce ya tura gidansu. Ya faɗa tare da fashewa da kuka. Ka yi haƙuri abokina, insha Allahu komai zai wuce da yardar Allah. Ka ji? Kar ka damu, Allah yana tare da kai. Share share hawayenka abokina, ka yi haƙuri ka ji? After one week. Najib ya ɗan samu dama-dama har ya dawo gida, amma ba shi da aiki sai kallon hoton Afra. Ba dare, ba rana. Baya cin abinci, ya daina duk wasu abubuwa da ya saba yi, ya yi baƙi ya rame. An je an nemar wa Nabil auren Afra kuma an saka ranar biki, wata ɗaya kamar yadda Daddy ya buƙata. Kuma kullum idan Afra za ta school, Daddy da kanshi yake fita yake kai ta ya ɗauko ta. Mommy da kanta ta fara gyara jikin ‘yarta. Kullum Afra niƙab take sawa da hijab, training ɗin Mommy ne wai kar gyaran jikinta ya ɓaci. Najib kuwa ba a cewa komai, dan gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ya ƙara yin baƙi. Mommy ta yi ta yi ya faɗa mata damuwarsa amma ya ƙi. Ita kanta ta shiga damuwa sosai. Nabil kuwa babu abin da yake in banda shirye-shirye da murna. Sun haɗa dinner da za su yi wajen kala uku, ga ball, bridal shower da kamu, sai yini da ɗaurin aure. Idan ka ga Afra sai ka ƙara kallonta kan haɗuwa da kyau da ta ƙara yi. Abin ba a cewa komai. Mommy ta kira wayan DJ ya fi sau nawa amma ta ƙi shiga. Haka ta haƙura ba don ta so ba, kuma ko a WhatsApp ba ta ganin ta, gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Yau ta rage sauran kwana 2 a fara biki. Abokan Nabil duk sun zo, part ɗaya aka ware musu a gidan suke ta buduri. Abinka da yara, dan Nabil ne zai fara aure a clique ɗinsu, shi yasa suke ta murna. Hamra ce ta ɗauki abincin Dr. Najib ta je ta kai masa ɗaki. Ta yi knocking sau ɗaya bai buɗe ba, ta yi sau biyu, jin shirin ya yi yawa ne ya sa ta tura ƙofar ta shiga. A kwance ta gan shi akan bed ɗinsa ya saka hoton ƙaton hoton Afra a gaba, yana ta kuka tare da wani irin numfashi. Inna lillahi, ya Najib, me yake faruwa ne? Sauri yayi ya kifa hoton Afra akan gadon. Ɗauka tai ta gani sannan ta dafa kanshi tare da share masa hawaye. Yayi Najib, me yake damun ka? Ya na ga hoton Afra a nan? Ya Najib, kar dai abin da na ji kana faɗa ma Dr. Hassan ran nan a hospital gaske ne, kana da ciwon zuciya, kana son Afra. Ya Najib, why? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamra, ni ma ban san me yasa zuciyata take ƙaunar ta haka ba. Ban san me yasa ba. Wallahi ina son ta kamar raina zai fita. Ina ƙaunar ta Hamra. I love her so much. Kai haƙuri yayana. Allah yana tare da kai kaji, shine zai yaye maka soyayyar ta cikin sauri. Ni ma zan taya ka da addu'a. Na gode ƙanwata. Amma please, wannan ya zama sirri tsakanina da ke, kin ji? Ko da hakan zai zama silar mutuwata. Yaya, banda mutuwa. Wallahi idan na ga zaka mutu sai na tona. Bana son mu rasa ka yaya. Ko Mommy kar ki faɗa ma please. Insha Allah yayana. Yau ta kasance Sunday, da yamma aka yi kamu. Thursday, sorry, Thursday da yamma aka yi kamu, ya haɗu sosai, wurin ya sha decoration na gargajiya. An sha rawa da waƙa, kuɗi sun yi kuka wajen liƙi, amarya da ango sun yi kyau sosai ba ƙarya. Ranar Friday za a yi dinner. Masha Allah. Masu sauraro, kun san akwai dinner, akwai kuma muna dinner. To su tasu dinner ɗin ce ta gaske domin kuɗi sun yi kuka. Kyau ya ƙaru. Idan ka ga Afra da Nabil kamar ka ɗauke su. Dan kyau, ga su farare, gashi sun yi kwalliya sosai, babu abin da kake gani a hall ɗin sai hasken flash da cameras. Flasher na wayoyi nake nufi. An buƙaci babban abokin ango da ya tashi ya ba da tarihin ango, amma bai zo ba.
Najib ne ya karɓa, ya sha babban riga, ba laifi yayi gyaran fuska. Dan idan ka gan shi ma cewa zaka yi shine angon. Hello, good morning everyone. Wani irin tari ne ya taso masa, ya fara wajen yayi tsit. Tun yana yi a hankali sai da ya fara ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Da sauri mutane suka yi kansa. Ya Najib, ya Najib, ka tashi, abin da Nabil yake faɗa kenan. Aman jini yake guda guda, da sauri aka saka shi a mota aka tafi da shi hospital. Dr. Hassan da dama ya je wajen dinner ɗin, da shi da wasu doctors ɗin suka rufe akan Dr. Najib. Jini guda guda ne yake fitowa daga bakin shi, ga idon shi yana wani irin abu, yana ta tari yana haki. Duk wanda ya ga Dr. Naj a cikin wannan halin sai ya tausaya masa. Babu abin da bakinsa yake furtawa kamar ruwa, ruwa. Sun sha wahala kafin su samu tarin ya tsaya. Allurar bacci suka masa, amma maimakon ta sa shi bacci sai ma wani irin abu da yake yi. Hamra da Nabil in banda kuka babu abin da suke yi. Har Afra da ta biyo su ita ma kuka kawai take yi. Tana tuna alkhairin Dr. Najib a gare su. Dr. Hassan ne ya fito ya haɗa gumi sharkaf. Idonsa ya kaɗa ya yi jajawur. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya sannan ya tsaida idonsa kan Nabil da Afra na tsawon lokaci. Daddy ya kalla da aka kira a waya ya zo sannan ya ce, "Daddy, in ba damuwa dan Allah ina son mu magana a office a game da dakta." To ba matsala, mu je ko? To Daddy. Ya zama dole na sanar da kai abin da yake damun Dr. Najib. Duk da na masa alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba, amma faɗar abin shine maslahar. Ina jin ka, me yake damun Najib? Daddy, Dr. Najib yana fama da matsanancin ciwon zuciya. Da farko mun yi tunanin abin nasa zai zo da sauƙi saboda magungunan da yake sha. To amma a yau hankalina ya tashi sosai. Wallahi Daddy, zuciyar Dr. Najib tana dab da bugawa, dan ta kai limit ɗin da Allah ne kaɗai zai iya tashin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassan, me ya jawo haka? Me ya jawo masa haka? Daddy, Najib ya daɗe yana son yarinyar da Nabil zai aura, Afra, tun da daɗewa, to amma bai taɓa faɗa mata ba, har sai daga ƙarshe ya gano budurwar Nabil ce. Shine yayi alƙawarin ko da zai mutu ba zai taɓa faɗa mata ba. Ni ma ya faɗa min haka ne a matsayin sirrinsa. Amma idan ban faɗa ba, ba za a taɓa samun lafiyarsa ba, sai dai wani ikon Allah. To na gode dakta, Allah ya bashi lafiya. Zan san abin da zan yi, amma ka ƙara kula da shi don Allah. Insha Allahu Daddy, zan kiyaye, na gode. Daddy yana zuwa kallon su ɗaya bayan ɗaya. Dukkan su kuka suke, idon su ya kaɗa yayi jajawur. Mu je gida kawai, ya iya cewa. Hamra kuwa in banda kuka babu abin da take yi. Nabil shi ya ja Afra kai ta gida. Yana yin fakin a ƙofar gidan, Afra ta yi sauri za ta buɗe. Sauri yayi ya riƙo hannunta. Juyowa ta ta kalle shi da jajayen idonta. Shi ma kallon sa yayi na tsawon lokaci sannan ya ce, "Afra, ina son ki sosai, ke kaɗai ce farin ciki na. Ni ma haka mai Nabil. Zan tafi, sai gobe zan ganki bayan kin zama matata, mallaki na. Dan Allah ki kular min da kanki, kin ji? Sannan ki taya bros ɗina da addu'a, Allah ya bashi lafiya, kin ji? Wallahi Afra, ina ƙaunar yayi Najib fiye da yadda nake son kaina. Ina son shi sosai." Hawaye ne ya fara zubo masa. Da sauri Afra ta share masa hawayen tare da masa murmushi. Ta ce, "Kar ka damu Nabil. Insha Allah Dr. Najib zai samu lafiya, kaji." Jiki a sanyaye suka yi sallama, ya ja motarsa ya tafi. Yana shiga gida bedroom ɗin shi ya shiga, ya kwanta tare da tunanin bros ɗin shi. Hamra ce ta shigo ɗakin tana kuka, durƙusawa ta yi a ƙasa. "Hamra, lafiya? Me yake faruwa? Ko dai jikin ya Najib ne?" Ya Nabil, kana da maganin da zaka iya sawa ya Najib ya warke. Ban gane ba Hamra, kin manta ni ba likita ba ne? Eh ya Nabil, Afra. Afra ce maganin ciwon ya Najib. Ya Nabil, ya Najib ya kamu da matsananciyar soyayyar Afra. Bai taɓa faɗa mata ba, sai da ya gane kai ne saurayinta. Ya sa ya yi alƙawarin ba zai taɓa faɗa mata ba. Ya Nabil, wallahi soyayyar da ya Najib yake wa Afra ba ka mata irinta ko kaɗan. Don girman Allah ka taimaka ka haƙura da auren Afra, ka bar shi ya aure ta, don Allah ya Nabil. Wani irin jiri ne yake shirin ɗiban Nabil. Idonsa ya kaɗa ya yi jajawur. "Hamra, are you serious? Abin da kike faɗa da gaske ne ko wasa kike?" Da gaske nake. Au, da gaske take Nabil, suka ji muryar Daddy tare da Mommy sun shigo ɗakin.
Da gaske take, Afra ce maganin ciwon Najib. Dan Allah Nabil, ka taimaka wa ɗan uwanka, kaji? Ka bar mishi Afra ya aura. Zan aura maka ko ƴan waye idan ka kawo, kaji? Wasu hawaye ne suka gangaro masa, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Daddy, na amince, na haƙura da Afra. A aura wa yayana. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya maka albarka Nabil. Allah ya maka albarka. Allah ya baka masu yi maka abin da kai mana. Yanzu bari na tashi na je gidan su Afra ɗin, saboda bana son a ɗaga ranar ɗaurin auren. Suna fita daga ɗakin, Nabil ya rufe ƙofan. Kuka yake yi sosai yana buga kansa da bango. Fefa ya ɗauko da biro ya rubutu a jiki sosai, sannan ya saka a cikin envelope. Wata jaka ya ɗauko ya haɗa kayansa a ciki. Ya cire SIM card ɗinsa ya ɓaɓɓalla, sannan ya ɗauki ATM ɗin shi da key ɗin motar shi ya fita daga gidan. Wani guest house ɗin shi ya tafi, ya kira wani abokinsa ya ce ya je ya masa booking na morning flight na UK. Washe gari. Gidan su Amra sai amarya, sorry, gidan su amarya sai hidima ake, amma Afra yau sukuku ta tashi, ta rasa me yake mata daɗi. Gashi tana ta kiran wayan Nabil a kashe tun jiya. Da ƙyar aunties ɗinta suka sa ta tayi wanka ta shirya tsaf. Ta yi kyau sosai. Top da wani abu 'yan ɗaurin aure suka fara dawowa, amma kowa ya kalli Afra sai ya tausaya mata akan abin da aka mata. Shiru shiru, babu abokan ango, ba ango da za su zo su ɗauki hotuna. Afra dai ba za ta iya tambaya ba, amma gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ta rasa me yake mata daɗi, gaba ɗaya ba ta da sukuni. A haka 'yan ɗaukan amarya suka zo, aka shirya ta, aka tafi da ita tsalelen gidanta, wanda faɗan haɗuwarsa ma ɓata baki ne. Ya haɗu sosai, ta sha nasihohi sosai, kowa sai ya ce mata ta yi haƙuri da duk irin abin da ta tarar. Ita dai in banda kuka babu abin da take yi, kuma har a lokacin tana ta kiran wayan Nabil switch off. Yan kai amarya sun tafi, gidan yayi tsit, haka ta ƙudundune akan gado, ga sanyi da take ji, amma babu ango, babu labarin shi. Can ta ji alamun an shigo gidan, da sauri ta gyara kwanciyarta, amma sai ta jiyo muryar Hamra da wata antinsu. "Anti Afra, har kin fara bacci, kin gaji ko?" Gaishe da matar ta ta ɗan sunkuyar da kanta. "Amarya, Afra, ki yi haƙuri kin ji, ga Hamra nan za ta taya ki kwana, kin san mijin naki bashi da lafiya. Sai ya samu sauƙi kin ji." "To anti, Allah ya bashi lafiya." "Amin yar albarka. Ni na tafi, sai da safen ku, ki ƙara haƙuri da irin yanayin ƙaddarar ki, kin ji?" "To anti." After 2 weeks. Afra kullum tana cikin damuwar rashin ganin mijinta Nabil. An ce ba za ta fita ba. A yau ne aka ce mata ta shirya, mijinta zai zo, ya samu sauƙi. Kuma yau Hamra za ta koma gida. Bayan Hamra ta gama taya ta sun gyara gidan tas, yayi kyau sai ƙyalli yake, ga ƙamshin turarurrukan wuta. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta fito ta carkaɗa kwalliya, ta yi kyau sosai. Hamra ce ta yi mata makeup. Sannan ta kira direba ya ɗauke ta suka tafi. Afra tana zaune a falo tana kallo tana chat. Ta ji an danna doorbell. Tashi ta je ta buɗe. Dr. Najib ta gani, ya sha farar gezna da farar hula. Ya yi kyau sosai da murmushi akan fuskarsa. Ita ma ɗan ƙaƙalo murmushin ta yi tare da cewa, "Dakta, kai ne? Bismillah, shigo." Shiga ya zauna akan kujera tare da kallon ta ƙasa-ƙasa. "Dakta, ina yini? Ya sauƙin jiki?" "Alhamdulillah Afra. Ai na samu sauƙi tunda na samu maganin ciwo na." "Ayya dakta, a ina aka samu maganin?" Murmushi kawai yayi mata ba tare da ya ce komai ba. "Dakta, ya jikin Nabil? Wai yana asibitin ka ne? Me ya same shi?" "Ai Nabil baya ƙasar nan, ya koma UK." "What? Me kake cewa dakta?" "An ce mun bashi da lafiya, Afra. Haƙiƙa a duniya kafin a samu ɗan uwa irin Nabil za a daɗe. A lokacin da ban da lafiya." Nan ya kwashe komai da komai ya sanar da ita. "Kana nufin dakta yanzu kai ne mijina?" "Eh Afra, ni ne mijinki. Afra, ki kwantar da hankalinki. Wallahi zan kula da ke. Zan nuna miki soyayya. Zan baki dukkan haƙƙunanki da suka rataye a wuyana. Duk da na san zuciyarki tana wajen Nabil. Amma ni tawa zuciyar tana wajen ki. Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna da ni. Ko ba kya so na, kin ji?" Sun koyar da kanta sai tana tsiyayar da hawayen tausayin Nabil da kanta. Ta san duk inda yake yanzu baya cikin nutsuwa kamar yadda ita ma take. Dakta ganin ta ƙi ta daina kukan yasa ya taso ya ɗaga kanta. Bakin shi yasa ya fara lashe mata hawayenta. Sai da ya lashe mata tas sannan ya kama hannunta ya ce, "Mu je ciki ko Afra na?"
Yanzu Afra kusan watan ta 2 a gidan Najib, amma har yanzu ta ƙi sakin jiki da shi. Yau yana dawowa ya tarar ta gyara gidan fes, ita ma ta yi wanka, sai ƙamshi ke tashi. A falo ya tarar da ita tana kallo. Zama yayi a kusa da ita tare da buɗe ledar da ya zo da ita. Ice cream ya fito da shi daga ledar. Ya buɗe spoon ɗin ciki ya saka zai fara bata. Ganin ko kula shi bata yi ba yasa ya buɗe bakinta a hankali zai saka mata. Sakin bakin ta yi, ice cream ɗin ya fito. Kai, shine kika saki bakin ki? Gaba ɗaya sai da ya ɓata mata fuskanta da saman ƙirjinta. Dama gashi kayan da ta sa sun fito mata da rabin box ɗinta. Harshen shi yasa ya fara lashe mata. Wani irin yar ta ji a jikinta. Da sauri ta tashi ta shiga bedroom ɗinta. Tare da shi ma binta yayi yana gwada mata yadda take tafiya. Tun ba ta son yin dariya har sai da ta yi. Zuwa ta yi za ta kwance ice cream, za ta ƙwace ice cream ɗin. Yana sane ya saki a jikinsa. Dama ya cire riga da wayo. Kai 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 kai, kika ɓata ni? Wallahi sai kin goge min, kuma yanda na miki ɗazu zaki min. Ni dai ba zan iya ba, Allah sai kin goge min. Jawo ta yi jikinsa ya rukunkume ta, dole ta fara yi masa abin da ya sata. Daga nan ni dai na bar musu wajen dan babu ruwana. After 5 years, bayan shekara 5. Ya Afra, ki ce wa Ammar ya shirya fa, ya Nabil yana hanya, kuma baya son a ɓata masa lokaci. Ammar, Ammar, ka sauko ku tafi. Hello, wai ba kowa a gidan ne? Matar yaya? Afra ce ta fito da turtsatsen cikinta. Kai dai Nabil baka rabo da zolaya. Zan fasa baka Amra na fa. A'a, yi haƙuri dan Allah Anta Afra. Na daina ce miki matar yaya. Amra ce ma ta ƙi ta gama school. Ni dan Allah ki sa baki Daddy ya bani ita ta ƙarasa a gidana, please. Sakowar Dr. Najib daga sama. Nabil, ai ka kwantar da hankalinka, Amra ta kace kai kaɗai. Duk da ka mata girma sosai. Ko amma? Eh Daddy, ranar bikin su ni ma za a bani mata ko? Eh. Gaba ɗaya suka saka dariya. Afra ce ta kalle su ta yi murmushi tare da addu'ar Allah ya cika wa Nabil burinsa, ya bashi Amra. Ni ma na ce amin. Dan har bikin zan je. Na san kuma masu sauraro na za ku je bikin ko? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Anan na kawo ƙarshen labari na mai suna Zargina Ake Yi. Kuskuren da yake cikin wannan labari, ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka yafe mana. Alkhairin da yake ciki kuma Allah ya haɗa mu da shi. Ƙaruwar da yake ciki, Allah ya sa mu amfani da ita. Wanda na ɓatawa a sanadin wannan labarin, ku yafe min dan Allah. Wanda na farantawa suka min addu'o'i tare da fatan alkhairi da kyaututtuka da na samu daga gurin ku, na gode, na gode. Allah ya bar ƙauna da zumunci mai ɗorewa na har abada. Babban burina shine na nishaɗantar da ku, na ɗauke muku kewa, sannan na faɗakar da ku akan abubuwan da kun riga kun sani, kawai tuni ne nake ƙara yi mana. Sannan sai mun haɗu a sabon littafi na da zai zo kwanan nan mai suna Minal, Minal, Minal. Shine sabon littafin da Hasnat za ta kawo muku. Maman Iman da Aiman. Na gode sosai masu sauraro na. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar ƙauna.